To fa wata sabuwa, asirin wani matsafi ya tonu bayan an ba shi gadin maƙabarta, amma kuma yake cin amanar mutane, inda yake haɗa kai da wasu matsafa, inda yake ɗiban wasu abubuwa na sassan mutum yana siyar musu. Abin da zai baka haushi shine shi dai ko da wani lokaci ɗan Najeriya za ka ga duk wani abu da zai ci mutuncinsa, da zai lalata rayuwansa, za ka ga shi yake yi. Yanzu wannan bawan Allahn a matsayinsa na mai gadi, wanda kuma jama'a suka ba shi amana, kuma an ba shi amana ne akan lalle irin masu tsaface-tsaface da suke shigowa cikin maƙabarta suna ɗiban sassan jikin mutum. To dalilin da yasa kenan shi aka ba shi wannan amana ya dinga gadi domin kar ya bar su su shigo wannan guri. To sai gashi kuma lalle an yi shuka a idon makwarwa, wanda shi da kansa ne ya buge yana yin irin waɗannan abubuwa. Kuma ba wai wannan kaɗai ne mai gadin maƙabarta na farko wanda aka sha kamawa ba a ƙasar nan tamu Najeriya. An sha kama su da dama masu gadin maƙabarta da cin amanar mutane, wanda wannan da dama zaka ga wani lokaci 'yan kasuwa ne suke da shaguna, zaka ga sun ɗauki masu gadi domin lallai su kula musu da wannan shaguna. To amma kuma abin da zai baka haushi, sai ka ga su ma wani lokaci waɗannan masu gadi lallai sukan yi amfani da wata dama inda suke buɗe wannan shaguna, wani lokaci su kwasa musu kaya, wani lokaci kuma a'a, irin kalan makullin da kake kulle shagon ka da shi, lallai za su je su kira masu walda su zo su duba yadda za su yi su san yadda za a yi a yanka makulli daidai da na wannan shago. Kai kana shiga wannan shagon kana ɗiban kayanka kana siyarwa, sai ka ga kullum kana kasuwanci amma kuma jarin kana yin ƙasa. To mafi yawanci lallai haka tana faruwa. Don haka muna kira ga 'yan kasuwa, ko da wani lokaci lallai ka dinga ankara, domin ko da kana ganin cewa lallai ka ɗauki mai gadi, to lallai ka san irin zaman da za ku yi da mai wannan mai gadi. Domin wani lokaci ma banda masu gadi, a'a, akwai yaran shago wanda wani lokaci kai zaka tunanin ɗan yaron shagonka bai da makulli naka, to amma kuma ka riga ka kama gaibu, tunda lokacin da zai je ya yanka wannan makulli kai baka sani ba, tunda dai duk tsiya in dai za ku zauna shago ɗaya da shi, kuma wannan makulli ko da kana ganin cewa kai ke buɗe shagon nan da kanka kuma kai ke rufewa, to lalle in dai har ya ga kalan kwaɗon, to magana ya riga ya ƙare. Domin irin wannan zaluncin da dama ana kama mutane da shi. Wani lokaci za ka ga bakin gwargwado shagon ka kana yin ciniki yadda ya kamata, to amma kuma abin da zai baka haushi shine sai ka ga duk ciniki da kake yi, amma kullum za ka ga shagon ka in ka duba za ka ga shagonka kawai yana yin ƙasa ne, babu ci gaba a cikinsa. Kuma ba wani abu ne yana ci gaba ba, a'a, saboda yawan satan nan da ake ma ko da wani lokaci. Kai kana tunanin dukiyanka tana kaza ne, shi kuma wannan ɗan ta'adda ya zo ya buɗe shago ya kwashe. To shi yasa za ka ga kullum jarin ka yana yin baya. To dole duk abin da za ka yi yanzu sai aka ankara, domin yanzu ita wannan duniya da kuke gani kwata-kwata mutanen mu yanzu ba abin yarda ne ba. Domin kar ka ci a kai ka yarda da mutum 100%. Yanzu an daina yin wannan gangancin. In kuma ka kuskura kai irin wannan gangancin, to lallai kai ne za ka shiga ciki. Tunda yanzu dama za ka ga mutanenmu in ka ɗauke su yaron shago, kai ka shekara 10 ko 20 kana neman kuɗi, to shi kuma za ka ga a'a, lokaci ɗaya da ka ɗauke shi wannan yaron shago, to a wannan lokacin yake so take yanke kawai shi ma ya zama attajiri kamar yadda ka zama attajiri, wanda kuma lallai hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Kuma mafi yawanci dama abin da ke kawo matasanmu suna faɗa ga sace-sace shine irin wannan gaugawar bari in yi arziki rana ɗaya, wanda kuma lallai hakan ba mai yiwuwa bane ba. Yadda ka san cewar lokacin da aka haife ka, an haife ka kana yaro ƙarami ne, a hankali a hankali ne har ka girma ka zama babba. To haka shi ma sana'a yake, lokacin zaka fara ta lalle zaka fara da ƙaramin jari ne, a hankali a hankali lalle kana wannan sana'a, kana wannan sana'a, har jarin ka ya ƙarfi, kai ma ka zama babban ɗan kasuwa. Abin da ke faruwa kenan. To amma mutanen mu da dama wasu ba su fahimci haka ba, sai su ci a'a, su sa tunanin ta hanyar ha'intar masu gidansu ko kuma a'a, ta hanyar sacen kayan mutane, ta nan ne za su samu arziki. Wanda kuma a ƙarshe za ga duk wanda ya sa kanshi a irin wannan sace-sace, to mafi yawanci za ga ko dogon kwana baya yi, domin duk da asirin ka ya tonu, to za ka ga take yanke wani lokaci in dai jama'an gari ne suka kama ka, to za ka ga wani lokaci take yanke sanadiyar dukan za a yi maka, wani lokaci a ƙarshe za a iya halaka mutum. Kuma duk jama'a mu sun riga sun san wannan, amma saboda tsabar ganganci kuma ba sa kiyayewa. To wani abu fa yanzu a nan duniya idan ko baka bashi dan Allah ba, to lalle ko dan matsalar da ke cikin wani abu lalle zai isa lalle ka tuba ka bashi. Abin da muke kira ga matasan mu kenan, ko da wani lokaci lalle mutum ya tashi kawai ya nemi sana'a tukuru, lalle shine kawai zai yi. Domin abin da ya kamata ku fahimta shine ko da wani lokaci duk wani wanda aka ce mishi wani babban ɗan kasuwa ne ko kuma an kira shi da wani babban ɗan siyasa ne, Za ka ga sana'a fa yake, ba wai zaman banza ne yake ba, sana'a ce ta kashe wannan matsayi, ba wai sata da su barayi suka ɗauka cewa ita ce abin yi ba. Domin yanzu inda ce sata hanya ce ta tara kuɗi, to mu mun tabbatar da 'yan bindigan da ke Najeriya da sun zama manyan manyan masu kuɗi. Amma yanzu ga duk wannan 'yan bindigan da muke da su a arewacin Najeriya, kai ba taɓa jin an ce an kama ɗan bindiga yau gashi yana da ruwan kuɗi miliyan 100 ba. Wannan kuma shi ɗan bindigan tana ganin idan akwai wanda in ya kama shi a rana ɗaya sai a ɗauki wannan miliyan 100 a bashi. To amma kuma aikin banza, za ka dai kullum ita ce zai ci abinci, sannan sauran ya sai makamai. A haka kuɗin suke karewa a banza a wofi. Wannan kuma inda za ka haƙura kai sana'a na halaliyanka, sama da wannan miliyan 100 ma za ka iya samu. Domin ko da wani lokaci malaman addini sun fito su yi bayani cewa dama kuɗin haramun ko da ka same su tun a nan duniya ba su taɓa maka albarka ba. Sannan kuma shi zalunci, malamai sun ce ka sa ido ka gani, ko da farkonsa ya riga ya kyau, to lalle ƙarshensa bai kyau ba. Kuma wannan magana da malamai suka faɗa gaskiya ne, domin yan bindigan nan za ka ga lokacin da suke wannan harkar ta'addanci, su kama duk wanda suka ga dama su kashe shi, su yi garkuwa da duk wanda suka ga dama. To amma kuma a ƙarshe wani lokaci za ka ga su ma a haka jami'an tsaro suke kama su, su harbe su da bindiga. Wani lokaci sanadiyar haka za ka ga mutum ya mutu, wani lokaci kuma za ka ga an kama shi ne an kashe kotu, wani a yanke mai hukuncin kisa ta hanyar rataya, wani a yanke mishi hukuncin ɗaurin rai da rai. A haka dai za ka ga a nan zai ƙara rayuwar shi a gidan yari. To kaga rayuwa kwata-kwata kaga bata mishi amfani ba. Amma da yau ya bi ta hankali kamar yadda kowa ya bai hankali yake sana'a, bai ci amanar kowa ba, shi ba a ci amanarsa ba, to ni ina ganin hakan zai fi samun mafita. Amma kuma mutanen mu kowane lokaci idan ka ba shawara cewa su yi karamar sana'a, a haka wata rana za ta bunƙasa ta zama ba, sai ka ga su rena su cewar lalle gurin da ake a samu da yawa. Wannan kuma mugun ƙudiri na a samu da yawa mafi yawanci shi ke sa kaga an rasa duka, babu kaɗan ko babu mai yawa. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
So wannan gaye ya shiga hannu, ya ji duka, hannu ta taba shi, zai gane bai da wayo. Menene laifin shi? Wannan mutum yana aiki a mortuary ne, mortuary inda ana ajiye gawakai. So abin da yana yi a wurin shine, kusan za a kawo gawa, za a kawo gawa a ciki, gawa da kaya, aka sama mutum kaya. Kuma an kai a mortuary, za su yi ma gawa din wanka, za su tube kaya din. In sun tube kaya din, kafin su yi ma mutum wanka. Na abin da yana yi shine, in aka tube kaya din a ajiye, shi zai kwashe kaya din sai je sayar da shi. Wai yana sayar da wani lokaci, sayar da kaya guda ɗaya, wani lokaci 50,000, 100,000, wani lokaci 150,000. Shi da farko bai san mene amfanin wannan kayan ba, me yasa mutane suna zuwa suna saya ba, amma yana da mutane da yawa wanda suke zuwa su saya. Daga baya ne ya zo ya gane cewa wannan kayan fa ga amfanin da ake yin da shi, ga amfanin da ake yin da shi, sai ya ƙara musu kuɗi. Nawa ya zo ya ga ma ya ma fi samun kuɗi a wannan gefe da fiye da kuɗin da ana biyan shi a wurin. Ya ga cewa wancan ya fa fi ba shi kuɗi. Haka ne fa ya fara tara kayan. Kullum ya tara kayan. Kuma wani irin abu ne, saboda wasu sun kai gawa, sun kai kaya, amma za su je doka, dole za ka kai sabon kaya. So mutane ba su ma tunanin su tambaya kayan ko wani abu. Haka ya ga business ya samu na samun kuɗi gabaki ɗaya. Now, menene ake yin da kayan? Amfanin da mutane suna yi da kayan shine masu zuwa su yi fashi a gida. Wani lokaci za ku ga cewa an shiga gidanku, an kwashe muku kaya, kuna nan kuna bacci ba ku sani ba, sai lokacin da sun tafi shine wani za a shiga a ɗauka mai mashin. Ka ji cewa mutum ya zo fa, duka an yi bacci a compound ɗin gabaki ɗaya, ba wanda ya ji motsi ko ba wanda ya sani. Za ku yi ta mamaki. Haka ne. To abin da suna amfani da shi cewa wannan zanin ne za su ajiye a bakin ƙofa. In sun ajiye a bakin ƙofa, duk ku za ku yi bacci kamar yadda kusan mutum ya mutu, kamar yadda kusan mata ce. Haka kowa zai bacci gabaki ɗaya a gidan. Za su shiga su yi duk wani abin da za su yi. In sun kare sun tafi, suna kwashe zanin daga ƙofar gidanku, to za ku tashi. A lokacin ku tashi kun fara tambaya, "Ina kayana, ina kayana?" Mutane za su yi ta mamaki. So abin da ana amfani da shi kenan, kuma shi gayen ya san cewa abin da ana amfani da shi kenan. So ya kai da saura wanda yana aiki tare da su, sun ce mishi, "Malam, mu fa mun san business da kake yi, kana kwashe kaya fa kana ba da shi, kuma kuɗi kake samu. Ya kamata ka rinka san mana kuɗi, saboda aiki na ba kai kadai kake yi ba. So wannan kayan ba naka ba ne kai kadai ba, na wurin nan ne gaba ɗaya." Ya ce ba ruwan shi, so kwastomomi ne ba su waye su ba, so kar a dame shi. Dama kayan ba konawa ake yi ba, kayan ba kaza. Ce to shikenan, ba damuwa. Haka suka tashi sai sun gaya wa masu mortuary. Da suka gaya wa masu mortuary, masu mortuary sai sun kawo mishi police. Police sun kama shi. Da farko ya yi musu, da ya ji duka ya ji zafi sai ya faɗa. Now Ya san mutane din, waɗansu zai sani, waɗansu kuwa ba, don wani lokaci da dare ake zuwa. Kuma wanda mutane wani lokaci mutum zai rufe kanshi zai karɓa kaya a wurin shi. So shi cewa yake ba zai san mutane ba, amma dai ya yi ya ƙoƙari wannan, amma dai gaskiya ji duka. So yanzu kun ji, so wani lokacin kun ji an zan doka abu a gidanku, an shiga gidanku an yi sata da dare kuna bacci ba ku ji ba. To wannan abin da ana yi kenan. Kuma gaya na ya shiga hannu, da son samu ne ma ban san a kakkarye shi. Mugun mutum ne, azzalumi ne, dan iska ne, bai cancanta ba a ce mai yana cikin mutane ba. Saboda kai ka samu dan abinci da kana samu, zaka ɗauka kana ba da rayukan mutane, baka san adadin mutanen da suna mutu saboda wannan fashin nan da ana zuwa na ya gidansu ba. Wani lokaci za su shiga ma su kashe mutum. Kai jama'a, ku taimake ni share.